Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Har yanzu dai muna tare da Malam Nasiru Wada Khalil dangane da ainihin ɗabi'u da al'amuran da suke faruwa a fadar Sarkin Kano a watan azumi na wato watan Ramadan. Kuma fada ta Kano wadda kusan ita ce yanzu ginshiƙi kafin mu tsallaka sauran fadoji. To akwai wata ɗabi'a, Malam Nasiru, da muka fuskanta wadda sarki yake aiwatarwa a cikin watan azumi. 10 ga wata ne yakan je ya yi gaisuwa, wasu lokuta ma ya yi hawa zuwa wajen mai babban ɗaki, wato mahaifiya tasa. Shin yaya tsarin yake?
To, shi sarki shugaba ne na addinin Musulunci. Kuma da abin da zai yi dama yana yi ne da zai gwada abin nan. Uwa tana da matuƙar girma a tsari yanda ya zo a addinin Musulunci, domin ma'aikin Allah salama kafin ya faɗi uba sai da ya faɗi uwa, ya sake faɗa, ya sake faɗa. To, wannan ya nuna ma darajar uwa yanda take. To shi sarki a bisa al'ada za ka ga cewar da wahala ya tarar da mahaifinsa. Za ka ga mahaifin ya mutu ko shi ne yake sarki ya sauka. Za a iya samu kuma mahaifin na da rai mutum ya zama sarki.
An samu a fadar Daura.
A Daura ba.
Lokacin Bashar da mahaifinsa.
Ƙwarai kuwa, an samu a sauran a wasu guraren ma bayan nan. To amma wannan nadiri ne. Shi kuma malaman shari'a suna cewa annadiru la yuqasu. Yawanci za ka ga ba a fiye samu ba. To abin da ba a fiye samu ba, za ka ga babu wani zaunannen al'ada da za ka ce akwai ta a kai, sai yanda zamanin ya zo a wannan lokacin sai a yi wannan abin. To shi amma ita uwa tana daɗewa, yawanci an fi daɗewa da ita a bisa al'adar rayuwa. Za ka ga uwa tana daɗewa ana tafiya da ita. To wannan shi yasa aka samu zaunanniyar al'ada ta hulɗa da uwa a masarautar Kano. Na farko an mata guri da ake kiransa ƙaton ɗaki. Da Maimakon babban ɗaki, ƙaton ɗaki ake cewa da shi.
Maimakon babban ɗaki.
Kuma da ba a Gwangwazo yake ba.
To haka ne.
Da a Fanshekara yake.
E, ka yi ko bayani akan Fanshekaran nan da tarihinta.
Ita shekaran matar Dabo ce, 'ya'yanta sun yi sarakuna a Kano. To suna hawa su je su gaishe ta. Irin wannan na azumin da kuma na gaisuwa da za a yi wa iyaye. Shi ne a gidan sarki ake yin wata gaɗa. Ana faɗa cewa sarki ya yi hawa ya je Fanshekara, ya bi ta Maidile har Gangara, har ya bi ta garken Kumba Tsohuwa. Kumbotso kenan.
Kumbotso kenan.
To in ka dubi tafiyar za ka ga in ka bi ta Sharaɗa, Maidile za ka faɗa. Akwai Gangara ɗin.
Akwai ta.
To daga nan Kumbotso za ka faɗa. So sai ka tsallake a Fanshekara. Faɗin dutse ne. Shi ne fa. Ko?
Haka ne.
Dutse mai flat. Ina jin shi ake cewa.
Haka ne.
To a nan aka yi mata ƙaton ɗaki. To yau da gobe har aka zo wannan babban ɗakin. Wannan a hau a je a gaida mahaifiya ko a tafi a ƙafa, sarakuna ba su daina yi ba. Bayan gaishe ta da ake na sallah.
Wannan na cikin azumi dai.
Na cikin azumi ana gaishe ta. Shine nake faɗa ma ai cewar ai duk wani babban lokaci ana zuwa a gaishe ta. Za a gaishe ta da sallah, za a gaishe ta da azumi.
Haka ne.
Yawwa. To shi na azumi shi ne wanda mutane ba su sani ba. Na sallah suka sani a hawan daushe da sarki zai zagaya ya je ya gaishe ta ya fito.
Haka ne.
Amma wannan shi ba hakimai ne suke raka shi ba, ba dawakai ake sawa dama da hauna a bi shi ba. Shi ne zai hau doki a bi shi a ƙasa.
Shi kaɗai ne a doki.
Shi kaɗai ne a doki a bi shi tinkis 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 su je su yi mata, su gaishe ta, ai mata barka da shan ruwa. Kuma sai gari ya yi duhu ake yi, bayan magariba ko cikin ko bayan an tashi daga tafsiri, duk yanda aka ga zai yiwu za a yi.
Akwai lokutan da muka ga ana tafsirin cikin gida ɗin, sarki ya dawo aka dakata. Akwai kuma sanda ake jira sai ya gama ya dawo sannan a fara tafsiri.
To duk ya danganta da makarar da yi da kuma fita da wurin da yi.
Zai tafi a doki. Idan dokin ba zai hau ba, zai tafi a mota.
Haka ne.
Ya danganta da shekarunsa ko da irin lafiyarsa. Saboda a ƙa'ida ma da a ƙafa suke tafiya. Duk yawanci a ƙafa suke tafiya. Sarkin Kano Sunusi, Sunusi na ɗaya kenan.
Halifa.
Eh, ai cirancin a ƙafa yake tafiyarta, wani zubin a doki an ce. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ma an ce ya yi tafiyar da ƙafa, ya yi da doki, duk sun yi. Amma shi Sarki Sunusi ta ƙwari ke fita.
To, to, to. Haka.
Ta ƙofar ƙwari yake fita, ba ta ƙofar kudu ba.
Na fahimta.
In za shi. Amma babban ɗaki gwangwazo ta kudu suke fita. In ya je akwai gurin da take karɓarsa, akwai shimfiɗa da ake yi tasa, ya mata gaisuwa ta uwa a yanda da na taɓa ji, amma da yake gaskiya ban ba al'adar babban ɗaki da yawa ba, na ɗan shige ta amma ban bi ta da yawa ba, shine ta ne masa gaisuwar sarauta.
Ita kanta.
Eh.
Haka ne.
To ya ne mata gaisuwar uwa.
Uwa.
Amma wannan al'ada ce da idan yanzu mutum yana sarki, mahaifinsa yana hakimi, in ya zo gaishe shi a fadar da suke shi da shi, in ya yi gaisuwar sarauta, shi kuma akwai wani nau'in mutuntawa da yake man na uba.
Ai idan ka ɗauki tarihin Annabi Yusuf alaihi salamu da mahaifinsa Yakubu da 'yan uwansa, ai da ya zo fadar sai da ya gaisuwa. To kuma sannan sai shi ainihin Annabi Yusuf kuma ya kuma koma a matsayin ɗa. Eh, to kaga kila wannan ake dubawa.
Wannan aka cira, ban hararo wannan ƙadiyar ba ma ni sai yanzu. Dama shi haka ilimi yake. To amma ita uwa ƙarfinta ya isa da ba lallai ta bi wannan tsarin ba, ko ba lallai ma yanda maza yanda suka san al'ada, mata ba lallai sun sani ba. Al'adar da suka sani ta cikin gida ce, mulkin da yake cikin ta ba ya da yawa kamar na waje, so ba lallai ba ne. Amma shekara kamar 30 ko 20 da wani abu na ji wannan cewar ana yin gaisuwa biyu. Wanda ya gaya min maganar da ya fi shekara 20 da rasuwa yanzu. So da haka ba lallai ne yanzu a ce mana Al'adar ana yin ta ba.
haka ake yi ba. Haka ne. To alhamdulillah. Ina ganin dai mun gaskiya mun yi magana sosai, da muna zaton ba za mu iya zurfafawa ba. To masu saurare, kun dai ji yadda ta kasance. Ƙarshen wannan shiri kenan, kuma muna fata kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi ma Nasiru Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa ku huta lafiya daga nan Bakanuwa Radio.